Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ke ce mai?
Baba, tun da na raka ka baka da ba. Da baba da baba da mama ta Nasarawa sun zo.
To me yasa da suka zo baki riƙe su ba?
Ai sun yi tafiya.
Suka tafi baki?
Eh.
To idan sun ƙara dawa kake da su tafi baki, kin ji ko?
Baba, in an ban biskit in ansa.
Ƙwarai ko, ba zai ki biskit in sun baki karɓi abinki. Maryam, da ke da gidan nan hurumin waye?
Hurumin ka ne.
To ban yadda daga yau a ce ko Jummai ko Musa daga cikin su wani ya shigo min gida ba.
Wai ce ma suna shigowa baba?
Ai na san suna shigowa ne, amma dai hurumi na ne, gidana ne kuma nawa ne. Saboda haka ban yadda su shigo ba, kuma in mutum ya shigo a daga cikin su to zan iya kai mutum ƙara a kulle shi kafin ni a kai na ƙara.
To waye zai daure ka?
A ina dai gaya muku ne dai, in ma da mai niyyar yin hakan ma to kafin mutum ya yi to ni zan yi. Ku dai kiyaye. Wannan shine kawai, sai na dawo.
To.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha, kuma kowa a cikin gidan? Okay.
A'a. Ina ka kai min ya ne?
Maryam kenan. To ƙanshin mahaifinta ta ji, shi sa ta yi waje. Ni kuma muka haɗu shine na shigo da ita. Maryam, kina mantawa da hanta da jini. Ki sani fa ba a rabuwa tsakanin hanta da jini.
Dole wata rana za su rabu. Duk da hantar ta soye na ga yadda za a samu jini a jikin hantar.
Maryam, Maryam. Amma na fuskanci Maryam kin fara saukowa ko?
Saboda irin wannan tsalelan wanka da kika zuba, saboda kin fuskanci zan shigo kenan yau ne ko yaya, Maryam?
Da ka san wankan nan da ni. Da ka san ma'anarsa da ba kai maganarsa ba. Saboda yanzu ina da lokacin da zan tsaya da kowa a duk lokacin da nake so.
Maryam kenan. Ina son ki sani cewa kamar yadda duk wanda ya nemi aure a cikin idda, kin san haramun ne ko?
Wa ga maka ina da aure?
So, wai kina nufin ma ban san kina kula Musa ba ne? Eh? To ina so ki gane Maryam, duk abin da kike yi wallahi a tafin hannuna kike yi. Kar ki ga kamar wai na ƙyale ki, ina kallon ki sai tsikara haramun kike yi. Ke kina nan.
Wato yarinyar nan yawo ta fita ko bata gaya mun ba. Na kuma hana ta fita. To bar ta da jikinta zai gaya mata. Daga ina kike?
Baba, Aisha ce ta ɓata, ban ganta ba.
Ta ɓata yaushe?
Ban daɗe da aikenta ban ganta ba.
Tana ina yanzu? Ba ki ganta ba?
To baba, yanzu ya zami?
To, yanzu dai daga nan na tashi gidan mai gari zani. Daga nan kuma sai in wuce police station gaya musu. Bayan police station sai kuma in je gidan rediyo.
Allah ya sawaƙe, Allah ya bayyana ta, kuma yarinyar na ɓata ta kai ne sillan ɓatan yarinyar nan.
To sai aka yi me kuma?
Allah ya sawaƙe kuma Allah ya bayyana ta. Yanzu wa gari yawa ya ka hana yarinya ta aure, kai sai wanda kake so shi za ta aura.
Ba Umma, dan Allah ki ya haƙuri ma.
Ke shiru shiru.
Tunda ubanki ne shi, ni ba ubana ba ne. Yanda na ga dama kuma haka zan juya shi. Yanda na ga dama haka zan yi da kai.
Jeki jeki. Kin gama? Kin gama? To bar min gida, kar kuma ki shiga min gida.
Gida dama ai zan ban maka gida, dama ban zo don in zauna ba, na zo in faɗa abin da yake baki na kuma na faɗa. Gida dama dole in ban maka gida.
Ki bar mu mu ji da abin da ya dame mu, kin zo kin dame mu da faɗa. Wanne da wanne za mu ji to?
Da an yi magana ka dinga gida gida, sai ka ce kai kaɗai ne, kai kaɗai ne mai gida, sannan zanzaro.
A dai ba gidanki ba ne dai, kuma ba jikar ki ce ta ɓata ba, jika ta ce, yar ƴata ce ta ɓata, ba yar ki ba, yar ƴata ita ce ta ɓata. Kuma in Allah da za a ganta.
Ya ta ce tun da aure ya kare, to ba da za mu zauna.
Alaikum salam.
Baba, barka dai.
Musa, ina gajiya?
Na gajiya.
Ya hanya?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aka je da fargaba kuma?
To mun gode Allah. Kuma ana na ana ta nema. 'Yan sanda sun nemi da cewar in sa musu hannu idan sun haɗu da masu wanda suka kama yarinyar nan za su harbi yaran, amma ban da ita yarinyar. To na amince na sa musu hannu.
To ai baba, idan ba haka ake musu ba, ni ina ganin cewa ba za su dinga daina ba. Kuma abin da nake tunani ko baba, anya ba wata kullalliya ƙasa kuwa?
Eh to, idan ma da ƙullalle idan suka je gun 'yan sanda sa warware musu ƙullin.
Gaskiya ne.
Za a yi musu bayani.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To baba, ni zan koma. A huta lafiya, zan koma.
To na gode, sauka lafiya. Na gode.
Ya ta ce, ya ta ce, ya ta ce, ya ta ce.
Abdul.
Ah, Abba, inda fitowa.
Ya. Ya labari?
Wallahi ba labari. An yi binciken, an yi cigiya. Amma wallahi ba amo ba labari.
Sai dai addu'a kawai. Kasan shi lamari irin wannan sai dai a miƙa wa Allah lamarinsa.
Gaskiya ne.
Allah ya bayyana ta.
Amin dan ya Rasulullahi.
Za a yi ta addu'a.
Amin dan ya Rasu.
Zan sa nan ma a ci gaba da addu'a insha Allah. A je a yi ta addu'a. Za ka shiga gun ne?
A'a, zan.
To a shikenan, kama ƙyale ta kawai. To in ka dawo ka ji. Shikenan madalla.
Mama, wai dan Allah me yasa duk inda kuka haɗu da babu wai sai faɗa?
To Maryam, me kuma na ɗaya? Ba mamaki ko dan ya sake ni ne ko kuma dan gidansa ne shi yasa yake min haka.
Na ga Abdul mun rabu amma kai tsaye yake shigowa cikin gidanmu yana takama.
To ni dai iyakacin abin da na sani kenan, sai dai in zaki je ki tambaye shi Sai miki ƙarin bayani.
Ai ko wallahi zan tambaye shi.
To Allah ya baki sa'a.
Kowa iyayensa suna zaune lafiya kalau, na duk inda suka haɗu sai faɗa.
Bari mu wuce.
To ki gaida gida.
To gida.
Kowane ɗa da wannan yana tare da babansa. Ni kaɗai ce da iyayena sun haɗu sai su kama faɗa, ba sa jituwa. Gaskiya ni ban gane irin wannan.
Ah, Maryam, daga ina haka a cikin tsakar rana?
Tambaya ta ma kake yi? Ba za ka min jaje ba yarinyar nan ta ɓata?
Maryam kenan. Jaje ai sai dai mu yi wa juna. Tunda dai kin ga na farko ke baki zo ba, ni ma ban je ba. Haka ne? To kin ga ɗaya da ɗaya kenan.
Ni fa ban ma yarda da kai ba fa. Wallahi zargin ka nake, yarinyar nan ma ni ko kai ka ɗauke ta.
Zargi? Subhanallahi.
Taɓe.
Inna ilaihi raji'un. Maryam, wai me kike faɗa ne? Ya za a yi Maryam na haifi ya da ciki na a ce ni na ɗauke ta?
Dan Allah ka gaya min gaskiya.
Na je na ɓoye ta, sabida me? Dan Allah abin da nake so da ke, mu je mu zauna mu duhuma, mu je mu yi ta addu'a. Allah ya bayyana ta.
To shikenan, amin, sai an jima.
To ba laifi.
Ka je ka musu da jaje kuwa?
Ha, ai mama na je. Mun daɗe ma da baban yana min bayani akan irin duk abubuwan da suka faru. Ni kuma nake ta ce masa Ubangiji Allah ya bayyana ta. Sai nake jin daɗi a cikin raina yanda kika san ya bani Maryam.
An zo inda ba yanda zai yi. Ƙarshen ta ma ka riga mai yar zuwa. Wanda ya damu da kai, kai ma shi zaka damu da shi.
Haka ne. Kuma kin ga mun daɗe da shi yana min bayani. Amma kuma ba wani abin da na ga yayi, ba bai ce mun komai ba.
Ai kai zaton ka dama zai nuna maka a yanzu? Ai ko da kai ka sace yarinya ba zai taɓa nuna maka ba sai wani lokacin kuma.
Kai, lalle ki ce mama waye mutum ne.
Waye ne fiye da yadda kake zato.
Ta.
‘Yata ce, ‘yata ce,
Ah, dama na zo in jajanta ma ne akan batan diyarka Aisha da ta yi. Allah Ubangiji kuma ya bayyana ta.
Amin, na gode.
Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Ai na ɗauka ko ba za ka yi min godiya ba ne.
Me ya zafi? Babu.
A to ai na san yanayin naka ne, sai haƙuri.
Amma fa ka sani abin ƙaddara ne. Kan iya faɗawa kan kowa.
Wannan fa ba maganar wai kaddara ba ne. Sakacinka ne. In ban da sakacinka, matan nan ba ta son ka, ba ta damu da kai ba. Amma me yasa ka bar 'yar taka a wajenta, baka je ka karɓi 'yarka ba? Kaga wannan ai sakacinka ne.
Kaga dan Allah, mu bar wannan zancen. Ni dai burina a taya ni da addu'a duk inda Allah ya sa an ganta, da Allah sai a sanar mun ko?
Wannan koma baka ga ba shi da ai na kowa ne. Kuma insha Allah zan ta tambayawa har Ubangijin Allah ya bayyana ta, to Allah ya bayyana ta.
Amin, na gode.
Shine magana kawai.
Na gode.
Na gode, ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya tsare. Madalla.
Sa mutum kawai ka bar shi. Mutum shege ne.
Waya! Leka! Ko dama. Leka na ce ba. Ka leƙa?
Na leƙo.
Na san abin da yake tafi da ku. Ba sai kun sanar da ni ba.
Amma ina da sharaɗi. In za ku iya bin sharaɗina, to na sanar da ku. In ko ba za ku iya bin sharaɗina ba, ku tashi ku tafi.
Za mu iya.
Za mu iya.
To sharaɗin, aljanu sun tabbatar min da cewa sai kun yi lalube a cikin sabuwar unguwa inda aka kawo sabuwar amarya. In kuka ɗauko min ita, to shi ne mahaɗin laƙaninku da za ku yanke talauci.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In kai tawakkali da juriya wata rana za
Kallonku nake kuna kallona. Kun amince?
Eh.
Idan kuka ɗauko amarya,
ka ba za ya bar ka ba.
to da kai da shi ku yi ta nemanta har ta haihu. Idan ta haihu, ko namiji ko mace, ku kawo min shi nan. Shi ne mahaɗin laƙanin da za a yi muku ku samu arziki.
To shikenan.
Tashi!
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In kai tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya
Ce ni na haifa ‘yata ce, to a bani ni ina so ‘yata ce, ‘yata ce.
Sannan ku da Allah.
Yawwa.
Da Allah wannan yarinyar wallahi na santa, a ina kuka ganta? Da Allah ku taimaka, wallahi na santa yarinyar nan. Da Allah ku taimaka ku bani ita, daman neman ta muke ta yi wallahi.
Mu kuma muka kifa.
A'a, rabu da shi, bari ya bamu.
Me zan baku kuma?
Kaga ka je gida ka gaya musu kimanin sati ɗaya yarinyar nan tana wajen mu, in dai ba a bamu 500,000 ba to ba za mu ba da ita ba.
500,000?
500,000.
Ka bamu kawai, in kuma ka ƙi yanzu nan ka gane kuranka.
To me na faɗa a cikin wannan abin? Ai ba faɗa ba ne wannan abin.
Musa, Aisha, wa'annan kuma su waye?
Yanzu wucewa zan yi sai na gansu sun tau, sai na ce musu wallahi yarinyar nan na santa. Dan Allah su taimaka su bani, daman neman ta muke yi. Wai su ba za su ba da ita ba sai an ba su 100,000.
Ba za su ba da ita ba.
Kai ba wa take.
Ashe ba marasa kunya ba ne.
Dan iskan ƙarya ne ai.
Wai sai an ba da 500,000 za su ba da.
Da su jira a ba su su gani.
Ke daman tuntuni kina wajen su? Zo mu. Ba da Allah ya yi su.
‘Yata ce, ‘yata ce.
To wai ya aka yi ne kuma ina aka samo ta?
Wallahi baba ni zan wuce kawai sai na gansu za su wuce da ita. Sai na ce musu wannan yarinya ai na santa. Ƙarshe dai muna ta takaddama da su har rigima ta balle muka dinga rigima da su. Muna cikin faɗan ne kuma sai shi Abdul ya zo.
Haka ne baba. A gaskiya Musa ya yi ƙoƙari saboda wallahi kaga yanda ya fata-fata da mutanen nan abun ba cewa.
A'a. A'a.
Baba, yunwa nake ji.
Yunwa ke ji Aisha? Ba su baki abinci ba ne?
Tunda suka fita da ni ba su ban komai ba.
Ikon Allah. To kana ji a Abdul yanzu kai ka kai shi asibiti saboda haga jikinsa wataƙila ya yi tsami.
Wallahi jikin nawa ya dan yi wallahi.
Ai na sani, ai dole ne. Da abin da aka kai sai ka da kai kaɗai sai kai mun bayani.
To shikenan.
Dole tunda an yi faɗa dole a ji.
Wallahi tallahi.
Na fa gode. To madalla. Sannu. Ki yanzu ki tashi mu je ki je ki ci abinci ko? Tashi mu shiga gida. Yawwa yar baba. Bismillah, ko takalman ki mu shiga ki ci abinci.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata.
Baba, su waye suka ɗauke ta?
Waɗanda suka ɗauke ni su suka dawo da ni.
A'a, su waye suka ɗauke ki?
A to wa ki zaton za su ɗauke ta kuma su da ita? Allah dai ya nufa an da ita kuma ga talami lafiya. Sai na dawo.
To a dawo lafiya. Su waye suka dawo da ki?
Da baba da baba mai biskit.
Kenan ba komai. Ni dai tunda Allah ya dawo min da ke lafiya, alhamdulillah, Allah na gode.
Na ji daɗi da ban same shi ba domin ina so mu yi muhimmiyar magana da ni da ke.
Ai kwa ki gab da magana ki, ki sauri ki gama magana ki da yana gab da dawowa.
To alhamdulillah, ba dai an ga Aisha ba, wanda baya so ki aura din shine ya kawo ta, yanzu za mu ga yadda zai da shi.
Amma na ji daɗin wannan labarin.
Ki shirya to, za ki ji yadda za mu yi da shi in dai muka haɗu da ni da shi.
To ai shi kenan.
Tabbas.
Amma fa ya kamata ki tafi gida don bana son ku haɗu, don kuna haɗuwa akwai matsala.
To ai ba matsala. Tunda matsala ta zo ƙarshe, hakan mu ya cimma ruwa. Kin ga matsala ta ƙare ko? To ni zan tafi.
To ki gaida gida.
‘Yata ce tun da ‘yata,
Gida. Baya son ta zo ta zo.
‘yata,
Baya son ta zo.
‘yata.
Baya son ta zo.
Wallahi abin arziki dai wallahi bai gaji kare ba.
To me aka yi kuma? Wa kuma i baki izinin shigan min gida kuma a wani dalili?
Wanda baka so din, baka ƙaunar shi, shine ya tsinto jika kai kawo ta.
To sai me?
Amma tsaba abin kunya ko ka je kai masa godiya baka je ba, saboda tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta.
Duk fa abin da kuke kawai kallon ku nake yi. Saboda haka ki faɗa duk abin da yake ranki ki faɗa, na yadda ki faɗa, amma ba zai yiwu ba. Ina gaya muku. Saboda haka abin kunya ki karewa. Matsa ni ki ban guri kuma kan ƙara ganin ki dai a ƙofar gidana.
To ai ka san da ka to ai ka kai ko da an magana ka dinga gida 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 gida, ka aje gidanka, ka aje gidanka.
To gidanki ne?
To ai ni na ga wannan ma zanzaro zanzaro. Kullum ka a zo gidanka, ka a zo gidanka, to zanzaro ma da yake yawo da gida a bayansa ina jin ma.
Rintsi wuya da daɗi.
Assalamu alaikum baba.
A alaikum salam Abdul, ina gajiya?
Baba, na gajiya. Alhamdulillah.
Lafiya kalau. Dama ina son ne muka sayo ka da kuma?
Eh wallahi baba, to ai dama baba an ce dan jira ne bayan wani lokaci ko?
Haka ne. To da Allah abin da za a yi, ka je ka samu kawunka ka gaya masa gobe ina son ganin sa, mu haɗu da shi a masallacin Murtala da yamma.
To baba lafiya?
A lafiya lau, in ba lafiya ba a ce maka zan mu je mu duba shi ko?
Eh ai na san idan na je ne zai tambaye ni ma lafiya.
To ko da ya tambaye ka ce masa aurenka nake so za a mayar da Maryam goben. To idan ma dai bai tambaye ka dalili ba, ba sai ka gaya masa ba.
To shikenan baba. Na gode.
Eh, ba wani abu.
Na gode.
To madalla, gaishe su. Ka gaya min don Allah. Madalla.
Ina wuni? Baba sannu da zuwa. Ina wuni?
Yawwa sannu. Lafiya kalau.
Ina gaji.
Dama ina son faɗa miki gobe da yamma insha Allahu za a mai da aurenki da ke da tsohon mijinki Abdulhadi.
Aure baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na koma gidan jiya.
To ai ba wani ne mai laifin ba, da ke da mahaifiyarki ku kuka aikata wannan laifin. Kar ku zargi kowa sai ku. Saboda haka wannan karan ma idan an mai da auren a nan gidan zaki zauna a gurina. Na ga mara kunyan da zai sake zuwa yi min wani abu a gidan irin wanda kuka yi a baya.
Baba kana ta zuwa kuma ka ce a nan zan zauna, ba ka son ta ci gaba da zuwa?
Yarinya kin yi tambaya mai ma'ana, yanzu kuma zan baki amsar ta. Wato shekarun baya da suka wuce lokacin kina ciki wata 9.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, Malam Bala.
Barka dai.
Yawwa.
Barka dai.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya sanyi.
Alhamdulillah.
To madalla.
Sanda zuwa ya hanya.
Yawwa, hanya alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Na.
To, Jummai dai an sauka lafiya.
A'a, alhamdulillah.
Da ita da ita suna nan lafiya kalau.
Ikon Allah.
Yawwa, saboda haka na zo na gaya maka me aka tanada.
To, dama dai gwaggo ita lafiya ita ce abar buƙata, ita ce arziki.
Ƙwarai da gaske.
Tunda dai suna nan lafiya, to sai a gode Allah, amma ko kobo bani da shi, ko sisi, kuma ko karya ma ban yi ba yanzu zancen da nake miki.
Alhamdulillah. To, sai ai ƙoƙari ai tanadi. Jibi zan dawo.
To, Allah ya kai mu jibin.
Jibi ba zan dawo. Kar in dawo fa in samu ba daidai ba fa. Haka fa.
Ba za a samu ban Allah yadda. Allah ya kai mu jibin.
To Allah ya hore.
Amin, Allah ya kai mu jibin. A gaishe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, Allah kai ka san yadda za a yi. Allah ka iya mana Allah.
Salamu alaikum. Ah, Malam Bala.
Alaikum salam. Babu.
Na'am.
Yanzu ke tafi kuma?
To gani ne ai jibin tayi. Shi yasa na zo.
Eh, ai dalilin da isa ma na ga tunda lokaci yayi, na ce bari in dan fita yanzu na zazzaga ko na naman gashi sai a samu.
Eh. Naman gashin banza, naman gashin wofi. Da can baka yi tanadin ba.
Sai yanzu za ka yi min wani zancen naman gashi? A baka notice wata 9, wani cikin ma har wata 10 ike yi. Sannan a haihu ka ce baka kulle komai ba. To bari in gaya maka Malam Bala. Ni wannan abun kunya ba zan yi shi ba. Zan je in haɗa komai na sha'anin suna ai shagali. Amma da sharaɗi zan haɗa komai kuma sai ka biya ni. Bayan suna zan zo a yi lissafin abin da na kashe gaba ɗaya. Ka biya ni don ba yadda zan ba.
Hakan ma ya arziki ne yayi.
Kana yawo zugui-zugui tunkin fakiru miki ɗin zindir, fito na fito ruga na ruga, baka da komai sai tsiya. Da an magana ka ce babu babu, kamar wanda aka zarga maka akuya babu. To wallahi tallahi bari bayan suna ni zan zo. Ni da kai wallahi tallahi sai ka biya ni abin da na kashe tsaf.
Insha Allah za a yi hakan.
Daidai da ganyen wankan da na tura yara suka je suka tsinko na ba su lada sai ka biya ni. Saboda kai ba mutumin arziki ba ne. Ana tausayin ka kai baka tausayin kanka.
To na gode, hakan ma da aka yi min an taimaka min, na gode gwaggo.
Wallahi sai ka biya ni.
To ba mu. Na gode.
Aikin banza aikin wofi.
Na gode. Wannan abin ki tunda dai an riga an haihu an haihu, dama abin buƙata a haihu. To tunda yaro ya zo, yarinya ta zo lafiya, ita ma mai jego lafiya. To wani abu ai duk daga baya ne in Allah yadda. Ni hakkin sa ma na fasa fitan tunda dai gashi kin.
Malam Bala, ba zuwa ba aike, wai me ake ciki ne tukuna? Maganar kuɗi wata guda kenan fa yau.
Ai tunda baki gani ba kin san kuɗi ne ban samu ba gwaggo, amma da na samu zaki gani.
Zancen banza zancen wofi, ina ruwana da baka samu kuɗi ba. Wata gudan baka samu kuɗi ba, to abin da zan ga maka saurara. Kawai ka sai da wannan gida ka bani kuɗi na. Shi ya ɗaya ka siyar, shi ya fi sauƙi.
Gida ko me zafi haka? Me kun ki ce da Jummai ma ta dawo ɗakin ta in so a ɗora daga inda aka tsaya.
Yatta wata dawo nan gidan? Ya ta ce fa, ni na haifi a bata fa. To ba za ta dawo nan gidan ba. Bari in gaya maka idan ma ka yi wani sanyi, ni yanzu ina fita zan zo da dillali. A sai da gidan nan tawar ɗan kwalin kulle kuɗin nan.
Ki haƙuri gwaggo.
Ba wa ahuwa, babu ahuwa babu sauƙi. Saboda kai baka da mutunci. An maka abun mutunci ka lalata. To saboda haka ni a yau sai an ban kuɗi na.
To ki haƙuri mana gwaggo. In aka samu za a kama ki.
Dan Allah ne, to ai kai ka lalata lamarin ya zama ba dan Allah ɗin ba.
Sai an biya ki.
Sai an biya ni. Sai yau duba me kai ba wani dubawa. Fita zan yi kawai wannan fitar da zan da dillali zan shigo. In bari, ai in na bari ma shikenan kuma. A'a! Yo kai dan arziki da aka ba dan arziki ba ne. Inda dan arziki ne wallahi talla inda na rufa maka asiri da ka rufa min asiri. In haɗa maka 12 ta arziki da yake ban kaɗaɗɗe ne kai. Ba wanda yake son a zauna lafiya ba ne.
Na gode. Shikenan zan yi magana zan zo.
Duk wannan rashin mutuncin da kai ka ce eh tawa ta dawo, ya ta ce fa ta dawo nan gidan, Allah ya sawaƙe.
Shikenan na gode.
Aikin banza aikin wofi. Ba kama siya.
‘Yata ce ni na haifa, ‘yata ce, to a bani ni ina so, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce, ‘yata ce.
Sai da gida.
Daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba. Ma ga wa'insu mutane sun gaza tawakkali. Ɗakin duhu, ɗakin duhu, ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani. Ɗakin duhu, mai wuyar sha'ani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya.
Ya sani.
Alhamdulillah.
Ni sunana Alfazazi Salati Dubu.
Ok, Allah sarki Alfazazi.
Shi kuma abokina sunan shi Zakiru Mai Dala'ilu.
Ok, sannu malam.
Daga can gidan mai ɗakin naka aka turo mu domin wato
Daman mu hadimai ne na gidan nasu. Daman mu a al'adanmu idan aka yi aure mukan zo muna musu addu'o'i da kuma na saboda samun zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Shine muka dan zo mu dan kafance.
Gaskiya, gaskiya. Haka ne gaskiya. To ina zuwa. Bari na shiga in tambaye ta ko ina zuwa minti kaɗan da Allah.
To shikenan.
To shikenan.
Malam Alfazazi, mun tattauna da ita, ta nuna mun cewa gaskiya ba nan gidan ba.
Ba nan gidan ba.
Ba nan bane wallahi, sai dai ku yi gaba, ina ga ko baya, amma ba nan bane gaskiya inda ta nuna mun dai.
Nan baya ko?
Eh, sai dai ko ku yi baya haka, ko kuma can haka, akwai gidaje daga baya ma can.
To ba damuwa.
Yauwa, sai an jima ku.
Shi arziki Allah ke yinsa ba mutum ba. In ka tawakkali da juriya wata rana za ka samu. Duk daren daɗewa rabon ka ba za ya bar ka ba.
‘Yata ce.
Jummai.
An yi ba a yi ba, an raka bako ya dawo.
Yawwa, na dawo to.
To.
Sun cika ko?
Sun cika cif, na ƙirga su.
To alhamdulillah. To dama da naji kuna zancen za ku je kotu ne, na san ko da an je kotu ma ku za ku yi nasara a kai.
A to fa ina zaka nasara, kunya zaka ji. Kamar ban ɗaki.
To shine nace to ko za ta shirya sai mu koma.
Wane gidan? Gidan da ka siyar ka biya bashin ragon hakika. Yanzu ai baka da kuɗin zaka sayi wani gida.
To kafin mu yi wannan, dama abin da yasa na ce in zo din, ina so a mun lissafi daga haihuwar yarinyar har zuwa aurenta, nawa za ta ci sai daga biya.
To kullun jaka zaka dinga kawowa. Jaka kullun.
Ke jin mai jakar yayi?
Ta yi. A haɗo su a dunkulo a kawo.
Kai. Malam Bala, sauran bayani ka sake ta a take yanzu.
Sake ta kuma?
Ka sake ta.
A nan?
A nan a gabana ba za ka ɗara nan da nan ba sai ka saka min ƴata.
To ke kina gan sake ki? To shikenan. Na sake ta saki ɗaya.
To Allah ya kai mu. Yaushe za ka aiko da takarda?
Sannan kuɗaɗen daga ran da aka haifi yarinyar har zuwa aurenta zan biya su insha Allah. Kuma takardar in Allah ya da yamma za a kai. Zan aiko.
Ka a yi nawa. Saboda kai komi naka dai a cikin rashin mutunci yake. To gara a nuna maka rashin mutuncin duk a tafi a haka.
Ba komai zan.
To an gama sai ka je ka lissafo ka haɗo su ka kawo.
Zan kawo sai na dawo.
Muna jiran ka.
An dai ji haushi. An yi kuma asara. Jummai,
Na'am goggo.
Kwanci tashi ba wuya. Yau yarinyar nan shekarar ta 20 kenan. Musa ne yake ta kai kawo akan ta, yake ta hidima akan yarinyar nan.
To goggo?
Na'am.
Yanzu goggo idan ya ce zai aiko, aiko akwai matsala. Gunwa za su je, ƙaninsa ne kuma ya rasu.
Ga hukuma? Ai hukuma ita ce uwar kowa. Sai mu kai wa hukuma.
Tabbas goggo, hanya mai sauƙi kenan.
To kin gani? Hukuma ita ce uwar kowa. Kuma duk abin da ya same ka sai ka kai mu hukuma. Kuma alhamdulillahi tunda ni yau sai in kwanta in bacci na, hankali na a kwance.
Shi kenan har da yawo.
A'a, ki baccin ki har da yawo. Ni da na san kusba kusba.
‘Yata ce, ‘yata ce.
Salamu alaikum. Malam Bala.
A'a,
Dama ina ta cewa Allah ya sa kana gida.
ina nan yanzu nake dai shirin fita.
To wallahi ina kwana.
Lafiya ƙalau. Ina gajiya.
Ina gajiya. Madalla, ya sanyi sanyin nan.
Wallahi kowa dai lafiya ko?
Lafiya kalau wallahi, gani muka shiru shiru Malam Bala. Yarinya har masoya sun fara fitowa. Na ce to Malam Bala bari in je in shaida masa. Ya kamata ka zo ku ɗan gaisa da surukan kuma zancen ɗaurin aure. Ka san darajar ya sai da uba. Shi isa na ce bari in zo in gaya maka. Ya dai Allah ya taimake mu ta samu masoya sai aure.
To ai ni tsakanina da ku yanzu ai lissafi ne, ko dai in yi muku ciko ko kuma a bi ni bashi.
Malam Bala, wace irin magana ce wannan? Ai tsakanin mu da kai ba wani lissafi, wanda ka bayar ma ya isa.
A'a gwaggo, shi fa lissafin ya fi saboda kada wani ya cuci wani ni da ku.
Ai an zama yan uwa Malam Bala, a daina wannan tashin tashin, magana ta riga ta wuce.
Ba damuwa, zan zo.
Kawai ni dai buƙata ta ka zo ga surukai ku gaisa. Kuma a sa ranar ɗaurin aure in an kawo komai da komai, domin sun ce su fa a shirye suke. Da safe ko da yamma hakan an tashi.
Zan zo a gaishe. Ya danganta dai da yadda na samu lokaci.
Shikenan, Allah ya kawo ka.
Zan zo ba komai.
Malam Bala wani tashin tashin.
To da Allah gaishe su.
To.
‘Yata ce tun da aure ya ƙare, To a bani za mu zauna nan tare, rintsi wuya da daɗi ma jure tsanani kwaran bana shi zai kore ni a ban a bani dai
Maryam.
Yawwa, baba.
‘yata ce.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Lafiya, me ya faru?
Wallahi mama ce ta turo ni ta ce in gaya maka yanzun nan gwaggo ta rasu.
Yanzu yanzu?
Yanzun nan gwaggo ta rasu.
Ikon Allah, to ai sai ki koma, Allah ya ji kanta. Eh, Allah ya ji kanta, lokaci yayi. Maza ki koma. Ikon Allah. Sa'i yayi kenan, to Allah ya ji kanta, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Bari in je kasuwan nan da in ga. To kin ji abin da ya faru.
Gaskiya baba ba su kyauta ba, an yi kuskure. Amma dan Allah dan Annabi kai haƙuri.
‘Yata ce tun da aure.
To shikenan. Na gode sosai. Na gode.
Kaka, wai me kike zuwa gidanmu? Nan ma so kike a kore mu, wancan kin sa an kore mu.
Kin tafi ki bani waje kake bata mun rai. Shige cikin daki. Ke kuma ya ake ciki?
Baba ya maida aure na da Abdul. Dan ya gaya min duk rigingimin da ya faru tun cikina har haihuwata. Ya gaya min duk abin da yake faruwa tsakaninku, shi yasa ba kwa jituwa kuke samun rigingimu.
Ya gaya miki?
Ya gaya min. Kuma ni dama gaskiya ba son Musa nake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Ah, Aisha ya baba. Ya gida? Komai lafiya ko? Sannu yar baba. Sai wa sannu Maryam. Ya gida? Madalla. Maryam, duk tambayoyin da aka ce ne miki a san kin ba baba amsarsa ko? To gashi da yanzu an maida auren mu da ke. Hmm? Ya kike gani?
Baba, ai yanzu za mu tafi.
Ka ji aka ta baka amsa.
Alhamdulillah.
Ni dai ba abin da zan ce sai dai dan Allah duk abin da ne maka ka yafe ka yi haƙuri dan Allah.
Maryam kenan.
Komai ya wuce.
Ai harshe da haƙori ma ana samun akasi ko?
Gaskiya ne.
Allah ya yafe mana. Ni dai na yafe miki. Yanzu garzayawa zan yi in je in samo mai mota ya zo ya kwashe ku. In ga yau ba ni ba kwanan ɗan kabiruwa. Bari in je in dawo.
Yau kuma Malama Jummai, da me aka zo?
A'a, da alheri na zo kuma da neman alfarma. Abinda muka maka ni da gwaggwana da Allah ka yafe mana.
Ai Jummai, ba sai ma kin zo ba, da baki zo din ba ma ni duk tunda dai ba ku yi nasara a kaina ba, musamman sace Aisha da kuka yi. To gaskiya ni na yafe mu.
To me zai hana kuma ku koma ɗaki na sai mu karkare?
To ba zan ƙi karɓar muradin ki ba, ko dan in faranta wa Maryam rai, kuma ba dan ma sha'ani na sharaɗi na addini ba, da sun ce yanzu ki wanke ƙafa ki ma ki da ɗakin ki, ba komai. Ai me na kuka kuma wanda ba komai.
Na gode, na gode.
A'a, ba komai, kake da ba komai, ai dama rashin fahimta ne, ba a fuskance ni ba ne ne tun wuri. Ku yi haƙuri, ba komai.